Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna karanta muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Sosai malam ya gurfana jero dukkan wata sura da ya san tana maganin fitsararrun aljanu. Hisham a jikin Zara babu abin da yake sai ihu da cewa, "Kana ƙona ni, wayyo ni, kana ƙona ni." Malam ya ce, "Idan har ba za ka rabu da 'yar mutane ba, ni kuma ba zan daina ƙona ka ba." Cikin ƙara da kuwa ya ce, "Malam, don Allah ka bar ni da Zara. Wallahi ina son ta, son gaske nake mata. Idan ka raba mu zan shiga wani hali, ban da kowa sai ita, kowa nawa ya guje ni ta dalilinta." Malam ya ce, "Kana haɗa ni da Allah bayan kai ma mun haɗa ka da Allah ka rabu da ita kaki. To kai idan ban da abinka, ta yaya za a yi aljani da bil'adama su zauna inuwa guda? Ka yi gaggawar barinta kafin na gama ƙone ka." Wani irin murɗewa Zara take yi tana haure-haure, duk wanda ya kalle ta a lokacin sai ya tausaya mata. Sadiq da Fisu babu abin da suke yi sai hawaye da tausayawa rayuwarsu ta baya. Sun ji dukkan abin da ya faru, yanzu sun san ko su su wane ne. Sosai suka shiga tashin hankali ganin yadda ‘yar uwar ta suke shan wahala. Ammi babu abin da take sai hawaye, haka Mariha. Malam ya dubi Zara a cikin tsawa ya ce, "Ba za ka fita ba ko? To yanzu nan zan yi maganin ka." Wani ruwan rubutu ya ɗauko yana yarfa mata, ta yi wata ƙara cikin wata irin murya ta ce, "Zan fita, zan fita." Malam ya ce, "Ka ɗauki alƙawarin idan ka fita ba za ka sake dawowa jikinta ba, ka yi nesa da ita, ka bar ta har abada." Ya ce, "Malam, na yi alƙawari na bar jikin Zara har abada, ba zan sake takura mata ba, sannan na yafe laifin da suka yi min, na tafi." Gani suka yi ɗakin ya yi wani irin dum. Riha ta kankame jikin Ammi tana hawaye. Zuwa can kuma Zara ta fara atishawa, sai kuma gani aka yi ta faɗa ƙasa somammiya. Da sauri aka yi kanta, malam ya ce a samo ruwa. Da sauri Saif ya je ya kawo. Ana zuba mata ta farfaɗo, a hankali ta tashi zaune, sai kuma ta dinga kallon kowa cikin sanyin jiki. Da sauri Fis ta zo ta kankame ta tana kuka, ita dai bata iya cewa komai ba, sai kallon mutane domin ta kasa gane komai. Ganin yanayinta na sanyi da kasala yasa aka tafi da ita asibiti. Drip aka ɗaura mata, sannan aka yi mata allurar bacci domin ta samu hutu. Masha Allah, Zara ta dawo hayyacinta. Lokacin da aka sanar mata komai, babu abin da take yi sai hawaye. Tabbas tana hangen rayuwarta kamar mafarki. Ammi ta ce, "Tafi da ya cutar da rayuwarmu, ya kashe mun miji uba a gare ku, sannan ya kunshe ni cikin wani ɓangare da bana ganin kowa, sannan ya azabtar min da rayuwar yara waɗanda ke da gatansu. Sai dai ya yi wani kuskure guda ɗaya, ya mance da sandar makauniya ba ta kora saniya, komai na Rabbi ne, abin da ya so shi za a yi, ya cutar da mu, amma gashi yanzu komai ya zamo tarihi, ba zan taɓa yafe wa Tafi da abin da ya yi min ba. Yanzu sai zaman kotu, daman ku nake jira ku warware sannan a san abin yi." Sadiq ya ce, "Maganar ki gaskiya ce Ammi, sandar makauniya ba ta kora saniya, kamar yadda ya so durƙufar da Ahmad Mahmud mai abaya, amma da yake abin da Allah ya tsara shine daidai, sai Allah ya ɗora Ahmad a kansa. Tunda har ya kashe mana mahaifi, ba za mu rabu da shi ba." Fisu ta ce, "Wannan gaskiya ne ɗan uwa, dole a yi hukunci a kansa, mugu azzalimi. Ko hakan zai sa masu irin halinsa su hankaltu. An dai ce kukan kurciya jawabi ne, mai hankali ke ganewa." Zara kuwa babu abin da take yi sai hawaye. Ji take da za a kawo Alhaji Tafi da gabanta za ta iya kashe shi. Ta tsane shi, ta tsani dukkan wani abu da ya fito daga tsatsansa. Bayan kwana 2 aka sallame ta a asibiti domin ta ji sauƙi. Idan kuka kalle ta za ku sha mamakin yadda take abu cikin sanyin hali. Dama can Zara bata cika hayaniya ba, sai wannan dalili ne da ya mayar da ita hakan. Riha ce ta rugo da gudu za ta rungume ta, da sauri ta ɗaga mata hannu tana zubar da hawaye ta ce, "Kar ki kuskure ki taɓa ni, na tsane ku, ba ni ba ku, ba zan taɓa yafe wa mahaifinki abin da ya yi mana ba. Bayan babban tozarcin da ya aikata wa Ammi wanda ya fi komai bakanta min rai, wallahi na tsane shi." Sai ta kuma fashewa da kuka. Ammi ta goge hawayen da suka sako mata sannan ta dubi Zara ta ce, "A'a Zara, laifin wani baya shafar wani. Riha masoyiyarki ce kuma ‘yar uwarki." Girgiza kai kawai take tana hawaye, ta kasa cewa komai. Wanka ta shiga bayan komawarsu ɓangaren su, ta shirya cikin wata doguwar riga ja wacce a samanta aka rubuta love da baƙin zane. Ta saka ɗan kunne da abun hannu sannan ta ɗaura baƙin ɗan kwali. Abun ku ga farar mace sai ta fito ta yi kyau sosai, duk da fuskar nan ta babu walwala a ɗaure take, amma masha Allah ta yi kyau, ta fito a zaran ta sak. Lokacin da ta fito binta suka yi da kallo ganin yadda ta yi kyau, ta shafa hoda da jagira har da jan baki a bakinta. Ahmad da Usman ne suka shigo gidan domin matarsa Surayya ta kira shi cewar ya zo ya gaishe da Zara ta dawo gida. Yana son zuwa gaishe su musamman da Surayya ta bashi labarin dukkan abin da ya faru, amma bai samu Lokacin zuwa ba sai yau. Shine ya je ya taho da Ahmad, wanda ya ce ya zo ya raka shi. Daga nan sai ya ga Raihanatu, wato Riha. Surayya ce ta yi musu jagoran shiga falon kaka kai tsaye. Sai da suka gama gaisawa sannan Surayya ta wuce part ɗin su Zara. Daidai lokacin da Zara ta fito daga bedroom bayan ta yi wanka, nan suka shigo. Saif, Riha, Sadiq, Fisu da Ammi duk suna zaune a falo. Sallama suka yi daidai shigowarsu. Idanuwan Zara suka sauka akan Ahmad. Gabansa ne ya buga da ƙarfi kamar yadda nata yayi. A ranta take ayyana menene ya kawo su gidan, ko dama sun san mutanen gidan ne. Haka ta yi wa kanta tambayoyin da ba ta da amsar su. Shi kansa Ahmad cike yake da mamaki, gani yake kamar ya san wannan fuskar dan bai gane ta ba. To bai taba ganin ta cikin kayan mata ba sai na maza. Bayan zaman su suka gaisa da su Ammi, suka yi mata ya jiki. Usman ya juyo zai gaida mai jiki sai ya ga Zara. Ai riƙe baki yayi cike da mamaki. Ita kuwa kanta na kan Ahmad tana kallon sa. Muryarsa na ɗan rawa ya ce, "Zara." Sai lokacin ta juyo tace, "Na'am yaya Usman." "Ke ce?" ya tambaya don ƙara sanya gaskata, domin ya shiga kokonto sosai. Shi dai ya san halin Zara na mata maza, yanzu kuma ya ganta cikin kayan mata a nitse. Dan murmusawa ta yi tare da kallonsa ta ce, "Ni ce yaya Usman." "Aban su dai ka santa ne?" Matarsa Surayya ta tambaye shi. "Na santa Surayya, amma ba irin wannan yanayin da na ganta a yanzu ba." Ta ce, "Allah sarki, ai labari ne mai tsayi." Nan take ba su labarin dukkan abin da ya faru kaf, ta ɗora da cewa, "Ashe kiran da aka yi min kenan, an tara meeting ɗin gaggawa." Ahmad ya ce, "Kai duniya, ina zaki da mu? Tabbas mutum mugun ice ne, ɗan adam abin tsoro. Allah ya kyauta." Suka sake yi wa Ammi ta amsa tana hawaye, domin ko tuno maganar ba ta so a yi, sai ta ji abin ya dawo mata sabo. Tashi ta yi ta wuce ciki tana hawayen bakin ciki, tunowa da fyaɗen da tafi da ya yi mata tare da abubuwan da ya zuba mata. Ya zama dole ma ta ga likita domin ya duba lafiyarta. Ta faɗi hakan a cikin zuciyarta. Usman ya ce, "Zara, Allah ya kyauta gaba, Allah ya sa alkhairi. Gaskiya na yi matuƙar taya ki murnar ganin ahalinki." "Na gode ya Usman." Murmushi ya yi ganin wai duk irin surutu da zumuɗin da Zara ke yi idan ta gansu duk babu shi. Allah kenan mai yanda ya so. Saif da tun shigowar su bai yi magana ba, sai ma wani kallon banza da yake aika musu. "Mijin Hafsat," ya faɗa a ransa. Kallon da ya ga yana aika wa Zara ƙasa-ƙasa shine abin da ya sa ya ji ya tsane shi. Miƙewa suka yi suka ce, "Mu za mu wuce, gashi Ammi tana ciki, a ce mata mun wuce." Nafisa ta amsa da, "To insha Allah, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi." Suka amsa baki ɗaya. Har za su fita Usman ya ce, "Zara da Riha, ko rakiya babu?" Surayya da ke take musu baya ta ce, "Ka san 'yan matan gidan namu 'yan lallaɓi ne, kar ka takura musu." Cike da kunya suka miƙe baki ɗaya suna dariya suka fi bayan su. Kaduna, asibiti. "Sannan Hajiya, jikin naki har yanzu jiya yau?" Bata ɗago ba jin muryar Zaliha. Daman wani lokacin ma ba iya ɗagowar take yi ba sai Lara ta taimaka mata. "Lara, ina Mubarak ɗin?" ta tambaya, muryar ta na fita da ƙyar, bakinta kuma a karkace. "Eh, gashi nan zai shigo yanzu. Lara, ya jikin Hajiyar?" Mubarak ya tambaya a tsaitsaye, da alama ma ko zama baya so yayi. "To da sauƙi za a ce kam, amma dai sai godiyar Allah." "Mubarak," Hajiya ta kira sunansa a hankali kuma da ƙyar. "Yaya, kai fa Hajiya take kira." "To me za ta ce min Lara? Ni fa samsam bana gane abin da take cewa wallahi. Idan kuma kuɗi kuke buƙata ki faɗa min." Zaliha ta dubi Hajiya sannan ta dubi Mubarak ta ce, "My lovely, da dai ka saurari Hajiyar, wataƙila magana ce za ta faɗa maka." "Wacce magana kuma Mubza? Babu wata magana, dan ni bana gane me take cewa." Mubza, Lara ta furta, sai kuma ta girgiza kai, wato Mubarak da Zaliha aka haɗe guri ɗaya. "Lara, ki tambaye ta me za ta ce masa sai ki faɗa masa ko?" Ta amsa da to tare da ƙarasawa ta saka wa Hajiyar kunnen ta saitin baki, domin idan ba haka aka yi ba san ba a gane me take cewa. Dagowa ta yi bayan ta gama jinta tare da cewa, "Yaya, wai Hajiya tana so ka fitar da ita waje. Ta ce nan asibitin ba su iya komai ba, har yanzu sun gagara ba ta lafiya." "Subhanallahi, haba Hajiya, ai lafiya ta Allah ce, kuma wannan asibitin suna ƙoƙari sosai. Ko an kai ki ƙasar wajen ma su ma ba za su baki lafiya ba sai lokacin da Allah ya nufa, tunda Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da maganinta." Zaliha ta faɗa da sauri jin abin da wai Hajiyar ta faɗa. Mubarak ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri kawai, a nan ma za ki warke idan lokaci ya yi. Ai kam suna ƙoƙari wallahi." Kuɗi ya ba Lara kafin ya fice da sauri, Zaliha ma ta bi bayansa. Gidan su Sakina kuwa tuni ya cika da jama'ar biki, sai shagali ake, domin iyayen nata a wannan karan ne suke jin suna aurar da diyarsu. Sosai suka yi gayyata dangi da abokanan arziki. Da yamma Sakina da Salma ne zaune a farfajiyar gidan. Wata mai ƙunshi ce ƙwararriya ta zo har gida tana musu. Da safe daga wajen salon suka wuce suka taho da ita. Kunshin Sakina ba ƙaramin kyawu yayi ba. Ja ne da baki aka yi, har an kammala nata ana yi wa Salma, sai ganin Zaliha suka yi ta shigo. Wani mugun kallo da Sakina ta wurga mata sai da gabanta ya faɗi.
Amma murmushi ne ɗauke a fuskarta. Ta ƙaraso ta zauna kusa da Sakina, da sauri ta matsa, bata damu ba suka gaisa da Salma mai ƙunshi. Kallon Sakina ta ce, "Amarya, kin sha ƙamshi. Ai ni da na shigo ban gane ki ba sai da na ƙara matsowa." Sakina ta ja tsaki ta ce, "Kya ƙarata, wai ma Zaliha, waye gayyace ki bikina? Ko na faɗa miki ne da zaki zo?" Salma ta yi gatsal ta ce, "La, daman Zaliha ce wannan." Zaliha ta kalle ta tace, "Ni ce sis, hala ta baki labari na." Kwarai kuwa. Murmushi ta yi sanin ta gyara zama ta ce, "Sakina, ki yi haƙuri, kuma ina son ki fahimce ni." Da sauri Sakina ta katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu cikin ƙara da hargagi. "Ba na so na ji komai Zaliha, bayan kin gama cutata kuma ba zan yafe miki ba." Tashi ta yi ta nufi ciki da sauri, Zaliha ta bi bayanta, amma ta shige ɗaki. Da Umma suka ci karo ta ce, "Lafiya, menene ya faru?" take tambayar Sakina. Ganin Zaliha ya sa ta yi shiru. "Dan Allah Umma, ki ce ta saurare ni na faɗa mata dalili na na auren Abban Yusra. Umma, kin san dai ba ni da laifi a ciki." Cike da masifa Sakina ta ce, "Okay, baki da laifi ko? Wallahi Zaliha na tsane ki, ba na son ganin ki." Kuka sosai Zaliha take yi ta ce, "Ki saurare ni Sakina." "Ba zan saurare ki ba, mucuciya azzaluma kawai." Kama hannun Zaliha Umma ta yi ta zaunar da ita akan kujera, sannan ta kama hannun Sakina ita ma ta zaunar da ita ta ce, "Dukkaninku ku nutsu. Ke Sakina, ki yi haƙuri ki saurare ta." Cikin kuka ta ce, "Umma, me za ta sanar da ni bayan ta gama cutata? Ai tuni ta sanar da ni abin da ban sani ba, sannan ta koya min kin yarda da aminta. Domin wanda ka yarda da shi shine ke cutar da kai a halin yanzu. Ki yi haƙuri dai ki saurare ta." Shiru ta yi saboda Umma, amma ji take kamar da shaƙe Zaliha. A nan Zaliha ke sanar da su dukkan abin da ya faru da kuma dalilin da ya sa ta yi hakan. Dama Umma ta san komai, domin komai Zaliha za ta yi tana sanar mata. Daga Zaliha har Sakina kuka suke yi sosai. Tuni Sakina ta fara hawaye tare da jawo hannun Zaliha ta riƙe ta ce, "Ni kaina ina mamakin me yasa kika auri Mubarak, duk da na san kina son sa, amma sai na ga tunda kin ga na aure shi zaki iya haƙura da shi. Abin da yafi bani mamaki bai wuce wulaƙancin da kika dinga yi min ba, shi ma kika saka yana yi min. Na shiga tsaka mai wuya. Ashe ashe kina nuna min wanka da gari fa baya yiwuwa. Wannan haka yake, wallahi ina yi ne saboda in rama wa iyayenki da Hamma Umar kamar yadda na faɗa miki, domin ki ji zafi kamar yadda kika ji, ko hankalinki zai dawo gare ki. Cikin sa'a kuma na yi nasara." Rungume ta ta yi tana hawaye. Ita kanta Salma da ta shigo yanzu ta jinjina wa Zaliha ta ce, "Tabbas kin yi namijin ƙoƙari, Allah ya ƙara danƙon ƙauna." Gaba ɗaya suka amsa da amin, nan suka nemi yafiyar junansu dukkaninsu. Bayan an gama wa Salma aka yi wa Zaliha. A gidan Zaliha da Salma suka kwana. Bayan sun fito harabar gidan suka tsaya a bakin motarsu. Usman zai yi magana, Ahmad ya yi saurin tarar numfashinsa. Ya ce, "Mun gode sosai Zara, Allah ya ƙara lafiya." Da sauri ta ɗago, karab kuwa suka haɗa idanu. Ta yi saurin kawar da kai gefe tare da furta amin. A hanya suna tafiya cikin mota Usman ya ce, "Amma me yasa zan yi magana ka katse ni?" Numfashi Ahmad ya fesar sannan ya ce, "Na san zaka gabatar da ni ne gurin Riha, kuma babu buƙatar hakan." "Saboda me kace haka? Bayan ka san abin da ya kai mu kenan, share kawai." "Me zan share? Ba za ka gane yanzu ba. Idan aka min bayani me zai hana na gane kuwa?" Banza ya yi masa. Usman dai ya lura da shi duk baya cikin tunaninsa. Zuwa can kuma sai ya ce, "Zara kuma ta samu lafiya." Usman ya ɗan ɗago ya kalle shi sannan mayar da hankalinsa ga tuƙi ya ce, "Sosai kuwa, kamar ba ita ba. Ni fa na daɗe ina mamakin rawan kar yarinyar nan, ashe ture aka yi mata." Ahmad ya numfasa ya ce, "Ban taɓa kallonta sosai ba irin na yau. Wai dama haka take? Haka take kamar ya? Wai kyau?" Dariya Usman yake ce da ita ya ce, "Ka ce shi yasa ka katse ni kar in gabatar da kai gariha, gashi kuma ka makara." "Ban gane na makara ba." "Za ka gane ne." Da haka suka isa gida. Ali tafi da hauka tuburan yake yi, duk ya addabi mutanen gidan yarin da aka kai shi. Ba wai da fitina ya addabe su ba, face wani irin wari da yake yi tamkar mugunya. Gashi haka kawai zai dinga buga ihu yana gwara kansa da garu, ko ya dinga birgima yana kiran sunayen mutanen da ya kashe, musamman mahaifiyarsa da ƙaninsa Ahmad mahaifin Zara. Cikinsa kuwa ya yi wani irin girma yayin da idanuwansa suka dawo wani irin ja. Da ka kalle shi zaka ga tamkar jini ne a cikinsu. Baya iya bacci, baya iya cin abinci. Daga birgima sai ihu yake yi a kullum. Duk mutane gudunsa suke yi, babu mai ƙaunar raɓarsa, ko hanyar da yake bi ma ba a bi. "Salma, me kike so ki ce ne?" Wani shawumin murmushi ta yi kafin ta ce, "Abin da kunnuwanki suka jiye miki. Bari ki ji Hafsat, wallahi idan baki bani kuɗin da na buƙata ba a yau sai na tona miki asiri. Sai na saki bidiyon da na ɗauka kina zina da Saif, ai na turo miki shi jiya kin gani ko? Wallahi zan sake shi kowa ya gani a duniya." Dafe kai Hafsa ta yi yayin da wata uwar zufa ke feso mata duk kuwa da sanyin esin da ke falon. "Salma, ki yi haƙuri, kuɗin ne sun yi yawa, miliyan 5 fa kika ce." "Haba Salma, sai ka ce wacce take sata? Okay, ba za ki turo ba kenan?"
An jima mai girma gwamna mai abaya zai yi kalaci da bidiyon tsiraicinki, haka duniya ma gaba ɗaya. Me kike tunanin zai faru? Wata iriyar mahaukaciyar dariya ta fashe da ita. Hafsat hannu ta ɗaura a ka tare da goge zufar da ke wanke mata fuska kafin cikin ɓacin rai ta ce, "Wallahi Salma, kin bani mamaki. Ban taɓa tunanin za ki yi min haka ba, amma babu komai." Wani irin kallon barikanci Salma ta yi wa Hafsat ɗin tare da faɗin, "Ba za ki bayar ba kenan ko?" "Eh, ba zan bayar ba, kuma ki yi gaggawar fitar min daga cikin gidana." "Ni kike cewa haka bayan kin san dukkan wani sirri naki yana tafin hannuna? Salma, ki fitar min daga gida na ce miki." Hafsa ta daka mata tsawar da bata san lokacin da ta fito ba. Salma na murmushin mugunta ta fita daga cikin falon. Jagab ta zauna a saman kujera tana sauke numfashin wahala da tunanin mafita. Lambar wani ɗan daba ta kira ta yi masa kwatancen Salma. Tare da zaune a gurin har Ahmad ya shigo. Binta yayi da kallo ganin yadda damuwar ta kasa ɓoyuwa. Ya ce, "Hafsat, me ke damun ki?" Ya faɗa yana mai zama akan kujerar. Wani goron numfashi ta fesar kafin ta iya farta, "Babu komai." "Kamar ya babu komai? Kin ga ko yanda kika koma lokaci guda?" Tashi ta yi tare da tafiya sama da sauri. Daga kafaɗa ya yi tare da gyara zamansa. Nan take hoton fuskar Zara ya fara dawo masa. "Zara, ki saurare ni mana. Don Allah ya Saif, ka yi haƙuri. Akwai katanga tsakanina da kai." "Katanga kuma? Amma wace irin katanga ce wannan ta ratsa tsakaninmu? Kafi ni sani ai." Tana faɗa ta ci gaba da tafiya. Da sauri ya sha gaban ta yace, "Dan Allah yi gaggawa sanar da ni domin ɗaukar sanda na rusa ta." Sauke numfashi ta yi kafin ta ce, "Saif, ni da kai ba mu dace ba, domin dukkan abin da ya faru yana cikin kwanyata. Bayan haka ma mahaifinka ya riga da ya ratsa katanga tsakaninmu wanda ba zan taɓa iya rushewa a ƙahon zuciyata ba. Don haka ka yi gaggawar cire ni a ranka domin iska ce ke wahalar da mai kayan kara." Ta ƙarasa faɗa tana saurin faɗawa ɓangaren kaka. Dama can ta nufa. A nan gurin ya daskare sai ka ce wani gunki. Riha ce ta ƙaraso tare da dafa shi, da sauri ya juyo a firgice, idanuwansa jajar sannan sun cika da ƙwalla. Numfasawa Riha ta yi ta ce, "Dukkan abin da Zara ta faɗa gaskiya ne, baka dace da rayuwarta ba, kamar yadda ni ma na san babu namijin da zai dube ni ya so ni. Mahaifinmu ya riga da ya yi mana tambarin da ba zai taɓa goguwa ba." Sai ta fashe da kuka, nan take hawayen idanuwan Saif suka shiga zubowa. Riha ta daure tana cewa, "Fyaɗen da aka yi min shine ya yi min Saif." "Shiwa?" Ya tambaye ta a rikice. "Waye banda mahaifinmu?" Ta faɗa tare da fashewa da wani kikitaccen kuka. Rike kafaɗinta duka biyun yayi yana girgiza ta da ƙarfi cike da fitar hayyaci ya ci gaba da cewa, "Raihanatu, ta yaya kika san hakan? Ki gaggauta sanar da ni, wallahi zan iya kashe Tafi da idan aka bar ni." Tana kuka ta ce, "Ya Saif, na daɗe ina zargin mahaifinmu akan abubuwa da dama. Dalilin da yasa baya son zamana a cikin gidan nan kenan, wai sai na koma karatu. Ina ta bibiyar sa kuma jikina na bani bai da gaskiya. Haka na yi ta bin al'amuransa har dai zargina ya tabbata a kansa. Ranar da abin ya faru ya dawo daga part ɗin can da yake kulle Ammi, na ga yana ta kallo na. Na zargi wani abu amma sai na share. Sannan da daren ranar da abin ya faru na shiga tashin hankali. Ka san muna da CCTV kamara a falo. Ko da na bincika sai na ga Daddy ne ya shiga ɗaki na a daidai wannan lokacin." Gaba ɗayan su suka saki wani irin kuka mai rikitarwa. Ummu wacce ta ƙaraso tana kuka ta ce, "Maganar Riha gaskiya ce Saifuddin, ni ma duk na ga abin da ya faru. Idan zaki tuna washe garin ranar da ya dawo aikin shigo falo kin gan mu muna cacar baki da shi. To akan maganar da na yi masa ne cewa shine ya aikata hakan, ya amsa min eh shine, sannan ya ce akwai dalilin da yasa ya yi hakan, ba da ka yake aiki ba, shine kika gan mu muna faɗa, domin tun ranar ba mu ƙara zaman lafiya ni da shi ba idan kuka lura." Dukkaninsu kuka suke yi, Umma tana kuka sai face majina take yi, ta ce, "Ku yi haƙuri ‘ya'yana, tabbas har da laifina a cikin rusa tarbiyyar ku, sannan ni ce tun farko na kasa zaɓa muku uba na gari wanda za ku yi alfahari da shi. Fashewa ta kuma yi da kuka tana niyyar dukawa ta ba su haƙuri, lokaci guda suka taro ta. Saif sai girgiza kai yake yi yayin da Riha ta ce, "Bai kamata ki duka ba Umma, ke uwar mu ce kuma kina da darajar ki ta matsayin uwar mu. Kowanne bawa da irin tasa kaddarar. Mu ta mu kaddarar kenan, sandar makauniyar sai da ta fyaɗe mu, amma mu musulmai ne kuma yana daga cikin shika-shikan imani yadda da kaddara ta alkhairi ko aka san haka. Na cutar da rayuwar ku yarana, ku yafe min." Abin da Umma ke faɗa musu kenan har suka koma ɓangaren su. Saif ɗakin sa ya dosa, ya kasa zaune ya kasa tsaye, tabbas abin ya zo masa a bazata. Wai mahaifinsa shine zai yi amfani da ‘yarsa ta cikinsa saboda lalacewa ta ƙarshen duniya. A matsayinsa na ɗan jarida dole ne ya yi amfani da hakan ta hanyar yaɗa abin ko al'umma za su ɗauki wani darasi a cikin abin da ya faru da rayuwarsa. Jagab ya zauna a bakin gado yana numfarfashi, ji yake yi zai iya kashe Daddy har lahira da kansa domin zuciyarsa a ƙirji take. Ahmad kuwa abin nasa ya soma yawa domin komai zai yi fuskar Zara ce take masa gizo, duk wani kuzari da ƙwarin gwiwarsa Na son sarewa saboda tunanin Zara. Ganin babu sarki sai Allah, tunaninta zai iya kassara shi, ya sa shi neman Usman babu shiri. Wai Ahmad, da gaske kana son Zara? Cike da jin haushin tambayar tasa ya ce, "Haba Usman, kiran ka fa na yi ka kai ni gidansu na ganta ko na samu sauƙi da raɗaɗin da zuciyata ke min. Wai tun yanzu?" Usman ya kuma tambayar sa yana murmushi. Tun yanzu kamar yaya? Shi ma Ahmad in ya tambaya a hassale. Naga ka furta da wuri ne tun ba a je ko ina ba. Zara ce fa wacce ke binka kana mata korar kare. Ahmad ya fesar da numfashi ya ce, Usman, idan za a dinga tuna baya, rai ne zai dinga ɓaci. Dan girman Allah ka manta baya, mu dubi goben mu. To na ji kuma na gamsu, amma wani hanzari ba gudu ba. Shin kana tunanin idan ni da kaina mun manta baya, shin Zara za ta manta ne? Dafe kai Ahmad yayi ce, wallahi Usman, wani lokacin idan kai abu kamar ba kai ba. Wancan lokacin ai an ce aljini ne a jikinta, ba wani tuna baya da za ta yi. Ahmad, an ce fa idan an bi ta ɓarawo to abu ta mabi sawu. Usman, zaka kai ni ne ko in je da kaina? Ahmad ya tambaya a fusace. Dariya Usman yayi ce, zan kai ka mana, kar ka manta tun farko ina son ka da Zara, kai ne kaki. Ahmad bai bari ya kai aya ba, ya tashi tare da saba malam malam ɗinsa yayi gaba. Usman na murmushi ya bi bayansa. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga yau.